Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa yana faɗa wa sahabbansa, ya ce ina hukunci da abin da aka zo da shi a gabana, amma duk wanda ya zo saboda ya fi daɗin baki ko ya fi dabara, na ɗauki haƙƙin wani na bashi, to ya san cewa na bashi yanki na wutar jahannama. Haka duk wanda zai zo gabanmu nan ya tabbatar abin da ya faɗa shine abin da yake gaskiya. Idan muka yi hukunci a kan abin da ya faɗa mana, hukuncin nan ya zama an ɗauki haƙƙin wani an ba wa wani, to ya yanka wa kansa wutar jahannama a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da aka yi a gabanmu a nan da shi muke yanke hukunci. Ina ƙara tunawa kowa wannan amana take kanmu. Kuma idan mutane ba su yi hankali ba, manzon Allah ya ce shi shugabanci wilaya ce, amana ce. Ce kuma ranar tashin alkiyama baƙin ciki ce da nadama. Duk wanda ya amfani da wannan matsayin na yana hakimi ko yana dagaci ko yana wani wakilin sarki, ya yi wani abu na son zuciyarsa ba abin da shari'a ta ce ba, ranar lahira sai ya ce ina ma bai samu wannan mukamin ba, don zai zama masa hasara. Ina ƙara tuna muku cewa ni dai amana na ba wa mutane, ba kuma zan naɗa hakimi ya gaya min magana na je kuma ina bi ina cewa sai na bincike shi gaskiya ya faɗa min ko ba gaskiya ya faɗa min ba. Ba zan naɗa dagaci ko wakili ya zo ya ce ga abin da aka yi na ce sai na je na bincike shi ba, saboda idan bai cancanci a bashi wannan mukamin ba tun farko bai kamata a ce a naɗa shi ba. Saboda haka an ba ku wannan amana, amma ba zai hana a samu ko dagaci ko wakilin hakimi ko yaron hakimi ko wani ya bi son zuciyarsa ya kawo abu wanda yake ba daidai ba. Ko kuna da ‘yanci, kuna da haƙƙin ku tabbatar waɗanda kuka ɗora a kan ayyukan nan amintattu ne. Wallahi duk hukuncin da muka yi a nan sai mun amsa. Da wanda ya shaida, da wanda ya kawo labari, da kowane irin hukunci ne, ko mun ƙanƙantarsa. Shi yasa muka saka wayannan ayoyin a nan, mu muka zaɓe su. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha kuntum. Ni na zaɓi wannan ayoyi saboda kullum na tuna wa kaina kuma ku tuna wa kanku cewa Allah zai tambaye ku.